Masu kallonmu da sauraronmu da wayan za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV, inda Al-Mu'assasatul Balarabiya Zawiya Sheikh Muhammad Balarabe Gusau Walayatu Zamfara. Mu'assasa ce wadda aka ƙirƙira ta Albalarabiya Foundation, wadda za ta kasance za ta gudanar da ayyukanta a wannan reshen zawiya na Gusau, kama daga hidimomi na yau da kullum, kama da ciyar da almajirai, ba su tufafi, ilmantar da su ilimi na zamani, kula da lafiyansu, ba su ruwa da dai sauran wasu hidimomi yau na gobe. Aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ba don komai ba, don kare martabar wannan zawiya, babbar jami'a wadda za a iya cewa jami'a ce ta musulunci da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kamar da kuke kallo, wannan mu'assasa dai ta gudanar da zaɓen su a kwanakin baya, yau kuma cikin iyawa Allah aka ƙaddamar da aka kuma rantsar da shugabannin wannan ƙungiya ta Al-Mu'assasatul Balarabiya Zawiya Shehu Muhammad Balarabe Gusau Walayatu Zamfara, wanda muhimman mutane sun halarci wannan taro, inda akwai Khalifa Zawiya wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya halarci a matsayin uwaye. Akwai Dr. Atiku Balarabe Sheikh Zawiya Gusau wanda shi ma ya halarci wannan taro. Akwai manya-manyan alƙalai da manyan lauyoyi da manya-manyan 'yan siyasa da kuma ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa wanda suka halarci wannan ƙaddamarwa da rantsarwa da aka yi na wayannan shugabanni. A kwanakin baya dai an zaɓi alƙali wanda shine zai jagoranci wannan Albalarabiya Foundation da ke nan Gusau, Alƙali Sha'aban Zawiya Gusau. Kamar da kuke kallo dai, za ku kalli yadda aka ƙaddamar da wannan tun daga yadda aka rantsar da shugabanni da irin nasarorin da suka samu da irin yadda ake samun kuɗin shiga da kuma yadda ake kashe su da dai hidimomi na wannan zawiya da kike gudana a Al-Mu'assasatul Albalarabiya Foundation. Masu kallon mu da sauraron mu, idan kuka biyo mu a cikin bidiyon, kuka yi haƙuri, kuka yi jimin sauraron wannan bidiyon, za ku ga yadda aka ƙaddamar da wannan, kuma an ƙaddamar da asusun tallafa ma wannan mu'assasatul Zawiya Gusau, wadda za mutum da zanke ba da taimakon shi kama daga ₦10, ₦20, 50, 100, wanda in kullum in duk wata, ba don kuma don a taimaki wa'annan almajirai da kuma hidimomin da ake yi yau da gobe. Ku biyo mu ku saurari yadda wannan taro ya gudana da wannan rantsawa ta gudana. A sha kallo lafiya.
An gayyato.
Alaramma Sheikh Aliyu Dabbage wanda zai buɗe taro da karatun Alƙur'ani.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
An gayyato sabon shugaba kuma tsohon shugaban wannan ƙungiya ta Albararabiya Foundation, Alkali Sha'aban, ga ɗaya yadda yake gudanar da jawabin shi a wannan.
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Shugaban kwamitin uwaye na wannan cibiya, babanmu kuma jagoranmu, Khalifan Maulanmu Sheikh Muhammad Balarabe, Alhaji Ibrahim Khalifa, Allah ya ƙara mashi lafiya. Shugaban kwamitin amintattu, wato Board of Trustee na wannan cibiya, shugabanmu, jagoranmu, mai girma Dr. Sheikh Atiku Sheikh Balarabe Zawiya Gusau, a Sheikh Murtaza, a Sheikh Nuru, a mataimakin shugaban kwamitin amintattu, wanda ɗan uwan shi shaƙiƙi Alhaji Dattijo yake wakilta, Dr. Salis Ibrahim, Ali Hassan da sauran shugabanni da suke a Hayatable, a EXCO na wannan cibiya da sauran membobinta da dukkan mahadarta wannan mazauni, dukkan su membobi ne, duk wanda ya zo nan na wannan cibiya ta Albalarabiya. Muna yi maku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da wannan rana da za a ƙaddamar da sabbin jagorori na wannan cibiya ta Shehu Muhammad Balarabe Zawiya Gusau Foundation, wadda take da suna da Larabci kamar yadda yake rubuce, Al-Mu'assasatul Balarabiyya. A matsayina wanda ya jagoranci wannan tafiya tsawon shekaru 2 da suka gabata, na tsaye a wannan mazauni matsayi na in gabatar da bayanai kan nasarori da ayyuka waɗanda aka gudana a ƙarƙashin wannan cibiya na yin hidima da zawiyar Maulana Shehu Balarabe tsawon waɗannan shekaru 2 da suka gabata, wanda cikin taimakon Allah da riƙa hannu na shugabanni da goyon baya na dukkan SO da membobi na wannan cibiya, cikin taimakon Allah mun samu nasarori game da wannan tafiya, tare kuma da sauye-sauye don samar da ci gaban wannan tafiya a cikin zawiyar mu, abin alfaharinmu. Wanda wannan cibiya tana da ayyuka muhimmai guda uku waɗanda suke a gabanta, waɗanda koyaushe cikin aikin su take yi, kuma su ne ayyuka muhimmai wanda wannan cibiya take tsaye da ganin cewa ta gudanar da su don samar da nasara da samar da yanayi mai kyau lokacin gudanar da waɗannan ayyuka a cikin zawiya. Abu na farko, lokacin gudanar da maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ake yi a zawiya duk shekara. Wannan cibiya takan yi tsaye wurin ganin an gudanar da wannan taron na maulidi ta yanayi mai kyau, tun daga abin da ya shafi samar da haske mai isasshe da kuma sauti ingantacce a daidai lokacin gudanar da wannan hidima ta maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma shirya abinci na baƙi masu zuwa tare da tarbansu da duk abin da ya kama da wannan. Aiki na biyu, lokacin azumi na watan Ramadana, sanin kowa ne cewa ana gudanar da tafsiri a cikin zawiya, Wanda wannan cibiya tana tsaye tsawon wannan wata don ganin ta samar da wadataccen haske da ingantaccen sauti da duk abin da ya kama da wannan don ganin cewa an gudanar da wannan ibada cikin yanayi mai kyau mai inganci. Abu na uku kuma, wannan cibiya tana tsaye da gudanar da abin da ya shafi kulawa da shi kan shi haske da sauti na masallacin zawiya tsawon kewayowar shekara bayan wucewar a maulidi da kuma wucewar watan Ramadana. Sannan da waɗansu muhimman ayyuka waɗanda wannan cibiya take tsaye da ganin ta gudanar da su, amma saboda samun ƙarfafawa da shugabanni na zawiya muka samu ƙarin ƙarfin gwiwa na ƙoƙarin ganin mun ƙara faɗaɗa ayyukan wannan cibiya don samar da nasara da kuma samar da yanayi, samar da ingantaccen sauti na ibada ta sallah da ibada ta azumi da makamantansu. Wannan cibiya cikin nasarorin da ta samu, ta samu ta yi feshi na maganin sauro ba a cikin zawiya kaɗai ba har ma da makwabta, wanda wannan feshi da aka gudanar ya taimaka sosai wurin rage yawan ciwon wata da ake samu musamman a lokacin saukar ruwan damuna saboda lalurar cizon sauro. Sannan bayan shi, nasara da aka samu ta shafi shirya maulidi a zawiya kamar yadda muka gabatar a sama. Cikin nasarorin da wannan cibiya ta samu akwai shirya zama wajen tafsiri tun daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshen shi don samar da yanayi mai kyau tare da magance yankewar matsalar haske, domin kafin wannan cibiya ta fara abin da an kai ga wani lokacin da ana iya kasa yin tafsiri saboda rashin wutan NEPA. So amma wannan cibiya ta zo ta tsaya ganin cewa wannan yanayi ya kauce insha Allah. Abu na huɗu, akwai ciyar da ɗalibai da ake yi tsawon watan Ramadana, wanda shi ma wannan aiki ne wanda yake laƙume zunzurutun kuɗaɗe, wanda sakataren kuɗi in ya zo zai yi bayanin jimla na adadin yadda wannan ciyarwa take kasancewa a kowace shekara. Sannan bayan shi akwai tattara sutura wadda wannan cibiya take tsaye da yin shi idan azumin watan Ramadana ya tsaya don rabawa ga marayu da kuma maraya zawiya. Abu na gaba kuma akwai samar da gurbin karatu ga ɗalibai waɗanda ƙila suna da buƙata a samar masu da dama tun daga mataki na firamare har zuwa mataki na sakandare har zuwa tertiaries, wato makarantu na gaba da sakandare, wanda wannan cibiya cikin taimakon Allah tare da gudunmuwar shi Baba Habibu yanzu haka tana da ɗalibi da ta tura a ƙasar Togo don ya karanci karatun digiri, wanda wannan duka cikin ƙoƙari ne na ita wannan cibiya da ganin cewa marayu waɗanda ake bari ba su da gata. Wannan cibiya yana daga cikin ƙudurinta ta ga ta yi ƙoƙari ganin ta sanya yara sun yi karatu na zamani don su daidai da tsararrakinsu. Sannan bayan wannan akwai canza rufin na tsohuwar makaranta da wannan cibiya ta tsayu da shi, wanda kaso 2 cikin aikin rufin ɗin zawiya da aka yi, 'yan uwa 'yan zawiya su ne suka ba da wannan gudunmuwa. Mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle shi ya ba da kaso 1 cikin 3, wanda cikin taimakon Allah aka haɗa wannan rufi na zawiya, wanda inda aka fito idan ya wannan yanayi da ake cikin na damana, idan ana ruwa zai zama wasu azuzuwa ba su zaunuwa, amma yanzu tun lokacin da aka yi wannan aiki an magance wannan matsala, wanda wannan ita ma babban nasara ce. Sannan bayan wannan akwai samar da hasken sola da aka yi duka cikin wannan aiki a wannan tsohuwar makaranta, wanda inda aka fito karatun dare ya yi wahala ga ɗalibai saboda rashin wadataccen haske, amma tun lokacin da aka samar da sola a wannan makaranta wanda ta laƙume zunzurutun kuɗaɗe masu yawa, yanzu kowane aji a tsohuwar makaranta suna da wadataccen hasken sola da iska na fanka, kuma tun lokacin da aka har yanzu suna aiki. Wannan babban nasara ce, kuma karatun dare da karatun asuba ya ci gaba da ci gaba tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu. Sannan bayan wannan akwai bohol da aka samar na zamani wanda ke amfani da sola a halin yanzu, wanda wannan bohol asalin shi Hajiya Luba Isa Mayana ita ce ta gina ta yi shi. Bayan nan Akwai Alhaji Attahiru Ahmad, wasu mutane ta hanyar shi suka zo suka ba da tasu gudunmuwa mai tsoka, wanda aka ƙara zamanantar da wannan aiki, aka yi mashi towa tare da overhead tank. Sannan bayan shi wasu NGO su ma suka zo suka sake ba da gudunmuwa cikin wannan aiki, inda da aiki yana amfani ne da wutan NEPA, su kuma NGO suka zo suka mai da shi na sola, wanda shi ma yanzu haka ana amfani da shi a cikin zawiya, kuma matsalar ruwa alhamdulillah an magance ta. Sannan bayan shi akwai bohol na biyu wanda ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, a Honorable Kabiru Mai Falis, wanda ya zo ya a nan bakin zawiya, wanda shi ma wannan ya taimaka sosai wurin ganin an magance wannan matsala, wanda duka waɗannan ayyuka ana yin su ne bisa jagorancin mu'assasa, wanda wannan bohol bayan an yi shi, mu'assasa ita ta cire kuɗaɗenta ta ja waɗannan ruwa suka shiga cikin zawiya, suka kai har ɗakin baƙi, suka kai har inda su hajiya suke, har inda almajirai suke can baya inda makewayayya, wanda wannan yana cikin nasarori da wannan mu'assasa ta samu, alhamdulillah. Sannan bayan wannan akwai inganta sauti na sifikun zawiya, wanda aka mai da su sauti na zamani, wanda shi ma ya laƙume zunzurutun kuɗaɗe, wanda wannan babban nasara ce, tare da samar da sauti mai aiki da hasken rana, wato sauti na sola, wanda yanzu haka mafi yawa shi ne ke aiki a cikin zawiya. Ko yaushe babu wata matsala, rashin wutan NEPA bai sa a ji ba a ji sallah a zawiya ba, domin sautin da ba system da muke aiki da shi yana amfani ne da hasken rana. Sannan bayan wannan, ƙarƙashin jagorancin wannan mu'assasa akwai katanga ta gabas ɗin zawiya, wanda mu'assasa ta yi jagoranci aka filisce ta, duba da yanayin da wannan katanga ta shiga tana gab da ta faɗi, amma nan ba su shiga wata jagoranci gyaran wannan filista, aka inganta wannan katanga, wanda shi ma alhamdulillahi an yi shi tun shekarar bara an gama. Sannan bayan wannan akwai gyaran makewayen baƙi da a ɗakin baƙi da aka yi, shi ma wanda su ma mu'assasa ta shiga ta gyaggyara su, ta inganta su kamar yadda ya dace. Akwai kuma gyaran makewayen mata, su ma mu'assasa ta shiga ta gyara waɗannan makewayayya, sun dawo ana amfani da su cikin jin daɗi. Akwai gyaran wajen dahuwar abincin almajirai, wanda almajirai inda aka fito ko ina hura wuta suke suna dafa abinci. So amma lokacin samar da kuma har yanzu suna nan suna aiki waɗannan asusayya. Akwai gyaran raudar Maulana Shehu Muhammad Balarabe, wanda wannan mu'assasa ta yi, inda ta inganta wannan rauda tare da ƙara zamanantar da ita, wanda kuma kamar yadda ake gani wannan rauda idan aka shiga yanzu tana da mutum zai je na ibada shi ta addu'a cikin jin daɗi. Sannan bayan wannan akwai tattara fatun layya da wannan cibiya ta fara tun a shekarar bara ko a bana an yi, kuma waɗannan kuɗaɗe na fatun layya da ake tarawa, mu'assasa ta yi nazari bisa umarnin shugabanni cewa waɗannan kuɗi na fatun layya ba kama su za a kashe ba, a za a bar su su zama wani matsayin jari don gudanar da sana'a, don a dinga samun wani abun shiga don ɗorewar harkokin ita wannan mu'assasa. Sannan abu na ƙarshe daga cikin nasarorin da aka samu, akwai jagorantar da aikin gina kilinik da aka yi ma wannan mu'assasa, wanda yanzu haka mu'assasa ke tsaye da ganin cewa gudanar da wannan aiki cikin nasara, kuma wannan aiki yana gab da kai ƙarshe. Wanda wannan kilinik, duba da yanayin ilahirin ɗimbin jama'ar da ke zaune cikin zawiya suna rayuwa, so akwai buƙata a ce suna da kilinik, 'yan ƙananan rashin lafiyoyi da manya duka da an wannan abu ya cimma wani kai tsaye ga asibiti kuma ga masu kulawa. So wanda wannan aiki kamar yadda muka faɗa shi ma yana gab da gaba ta kai ƙarshe, kuma insha Allah idan an gama, mu'assasa har ta yi shiri game da yadda wannan asibiti za ta ci gaba da gudana ba tare da lamarin ta ya yanke ba. Sai sauye-sauyen da aka samar waɗanda kuma abubuwan da za mu tunkara tun da shekaru 2 na farko sun ƙare, yau mun haɗu don a ƙaddamar da wasu shekaru 2 ga sabbin shugabannin da aka zaɓa don ci gaba da gudanar da hidima a zawiya. Abu na farko wanda wannan mu'assasa ta yi, ta canza ma Ainihin sunan wannan mu'assasa, ta canza sunan wannan mu'assasa domin da ana kiranta da Albalarabiya Foundation. Sai ta ga kamata ya mai da wannan suna ya koma zuwa Shehu Muhammad Balarabe Zawiya Gusau Foundation. Amma suna na Larabci yana nan kamar yadda yake tun asali, Al-Mu'assasatul Balarabiya, wanda wannan shi ma yana daga cikin sauye-sauyen da aka samu. Sannan bayan haka, wannan mu'assasa ta samar da kwamitin a kwamitota don ƙara inganta sha'anin wannan cibiya. Kwamitotan da wannan mu'assasa ta samar, akwai kwamitin amintattu, wato shugabanni jagorori na gudanarwa wannan mu'assasa, wato su ne kwamitin Board of Trustee. Cikin wannan shekaru 2 da aka gabatar, mu'assasa ta yi nazari, ta ga cewa akwai buƙata ta samar da kwamitin amintattu don ƙara ci gaba tare da haɓaka sha'anin wannan mu'assasa da kuma ɗorewar hidimar da take yi a cikin zawiya. Sannan bayan wannan, wannan cibiya ta ƙirƙiri kwamitin ilimi ƙarƙashin jagorancin Baba Nasiru, wanda wannan kwamiti an yi mashi membobi tare da sakatare na wannan kwamiti, wanda manufar wannan kwamiti shi zai ci gaba da ilmantar da ɗalibai tare da riƙa hannayensu zuwa ga azara su ga tsari mai kyau na wajen koyon karatu, da kuma ilmantar da su tare da wayar masu da kai game da ilimin, da kuma tallafa ma ƙananan yara marayu tun daga abin da ya shafi karatun da ake a nan zawiya, da kuma abin da ya shafi sanya su makarantu na zamani don ganin sun yi daidai da zamani kuma sun yi daidai da tsararsu. Rashin iyaye bai sa an bar su a baya ba, tare da sanya ɗalibai a makarantu na gaba da firamare, da kuma ci gaba da tura yara makarantu na gaba da sakandare, wanda kamar yadda muka ambata a baya, wannan mu'assasa ƙarƙashin wannan kwamiti, shi wannan kwamiti tuni har ya fara aikin shi. Domin lokacin da muka samu slot guda na ɗalibin da zai je ya karatun digiri a ɓangaren kimiyya, wato sciences, wannan kwamiti shi muka azama alhakin tantance cikin ɗaliban da suka gama sakandare waɗanda suke da requirement. Muka ba su dama suka tafi suka tattaro ɗalibai, aka samu ɗalibi huɗu waɗanda kowa ya cancanci ya anshi wannan gurbi. Amma sai ya zama ba ya abu na son kai ba, muka ce ɗaliban nan mutum huɗu a tara su, kwamiti ya tafi ya rubuta ya aza musu jarabawa. In aka aza musu jarabawa, bayan an yi musu jarabawa, wanda ya ci a fitar da mutum biyu cikinsu waɗanda sun kai yawan maki. In bayan an hitar da su kuma aka shirya musu interview, cikinsu kuma aka hitar da mutum guda. Wanda wannan shi ne hanyar da ita wannan mu'assasa ke bi, ba na kusa ba na nesa. Duk wanda ɗan zawiya, in wani abin alkhairi ya zo, to shi kenan za a bi mataki na adalci don ganin cewa abin nan ya game kowa. In slot ne na makaranta, to jarabawa za mu shirya. Duk wanda ya yi nasara, to shi kenan shi da wannan gurbi. So bayan wannan kwamiti na ilimi, sai kwamitin lafiya. Wannan mu'assasa ta ƙirƙiri kwamitin lafiya, shi kuma ƙarƙashin jagorancin Dr. Nuru Aliyu Ja'far, wanda wannan kwamiti zai kula da asibitin da ake ginawa a cikin zawiya don ganin cewa asibitin ta ci gaba da tafiya. Shi ma wannan kwamiti, bayan yi shugaban wannan kwamiti yana da memboba tare da sakataren wannan kwamiti, da nema ma wannan asibiti damammaki tun daga ƙungiyoyi masu zaman kansu da tallafi wanda ya shafi ɓangaren gwamnati don ganin asibitin nan ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata. To shi ma wannan kwamiti yana nan kuma za mu kaddamar da shi a yau insha Allah. Akwai kwamitin kasuwanci, shi ma mun yi kwamitin kasuwanci ƙarƙashin jagorancin Kamalu Tukur, shi ma yana ɗauke da membobi da sakataren wannan kwamiti domin su ci gaba da gudanar da abin da ya shafi kuɗaɗen da mu'assasa take da su waɗanda ta ware don gudanar da kasuwanci, domin ya zama mu'assasa tana da hanyoyi na samun kuɗin shiga. Kuma shi ma wannan kwamiti yau yana cikin kwamitocin da za mu gabatar. Sannan bayan wannan akwai kwamitin a yada labarai, wato social media. Shi ma duba da hali ko yanayin da ake ciki, to aikin da ake yi Akwai buƙata ya zama ana tallata shi irin wannan, domin ta wannan hanya zai sa wasu su fahimci manufar wannan mu'assasa, kuma zai ba wasu dama na su iya kawo tallafinsu. Wanda irin wannan akwai ta dalilin wannan yada aikin da masu sake yi. Ba zan manta ba, akwai ranar da muka zauna don yin maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Nazir na Baba Dakta Atiku yana sanyawa layi. Nan take wani yana garin Kano ya ga wannan zaman da ake yi, ya ji bayanan da ake ta yi, nan take ya kira Baba Dakta Atiku ya ce ya ji ya ga abin da ake yi a zawiya, don haka yana roƙo a turo mai akawun, zai turo tashi gudunmuwa. Su wanda wannan kwamiti yana da matuƙar muhimmanci domin yana tallata manufar wannan tafiya, kuma yana ƙara sa duk wanda aka sha'awa ne ya sanya gudunmuwa, to zai samu dama kai tsaye duk inda yake ga abin da ake yi, kuma zai samu gamsuwa insha Allah. So don haka waɗannan kusan su ne kwamitota guda huɗu waɗanda muka fitar, kuma za mu ƙaddamar da su yau tare da izinin shugabanni. Sannan akwai kwamitota waɗanda muna da shirin su ma mu ƙirƙire su kuma mu gabatar, don ya zama dukkan ayyukan zawiya an rage nauyin yin su, domin abu ya shafi kaza, kwamiti ɗaya zai je ya yi tsaye ya ga cewa an gudanar da wannan aiki don samun nasara. Daga cikin kwamitocin da muke so za mu yi akwai kwamitin tsafta. Shi ma muna da zimma mu gudanar da gabatar da wannan kwamiti, amma muna dakon jira kafin gabatar da wannan kwamiti. Muna so mu yi shiri mai ƙarfi a zawiya wanda zai samar da kuɗaɗen shiga a cikin wannan cibiya, wanda kullum babban nazarinmu da tunaninmu wace hanya ce za mu iya samar ma wannan cibiya da kuɗaɗen shiga domin sauwaƙe ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka na wannan zawiya cikin nasara ba tare da wata wahala ba. Tana gudanar da dukkan ayyukanta da take yi ne ta hanyar samar da kuɗaɗen gudanar da waɗannan ayyuka a tsakankaninmu. Mu ne muke haɗa kuɗaɗenmu, idan wani ya gani shi ma sai ya zo ya sanya gudunmuwar shi, ko kuma ya ga cewa yana da dama bari ya zo ya yi kaza ta dalilin aikin da ya ga muna yi. Kamar yadda shugaba Manu ya taɓa faɗa a cikin watan Ramadana cewa mu 'yan zawiya dukkanmu masu kuɗi muke, kuma zawiya akwai kuɗi, iyaka kuɗaɗen nan suna wawwatse a hannayen 'yan zawiya. Wanda wannan cibiya cikin nazarin da ta yi tana so za ta ƙaddamar da sabon tsari don samar da kuɗaɗen shiga a cikin wannan cibiya. Muna so tare da amincewar shugabanni su ma su sanya hannu a cikin wannan sabon tsarin da muke so mu kawo don samar da kuɗaɗen shiga cikin wannan mu'assasa. Wanda tsarin da muke da shi muna sanar da shi ga yanzu kafin mu ƙaddamar da shi. Muna so tare da izinin shugabanni duk wanda a ɗan zawiya a taƙaice duk ƙarshen wata a ce ya kaɗa ma wannan cibiya ₦100, wanda ya Allah ya yarda muka samu mutum 1000 kowa ya sa ₦100, zai zama wannan wata muna da ₦100,000, wanda wannan 100,000 ku za mu rarraba su ga waɗannan kwamitota. Kwamitin ilimi ila yana da ₦10,000, kwamitin kasuwanci a sa mai 20,000, kwamitin a tsafta ila a sa mai naira kaza, sannan ita kuma ƙungiya mu'assasa a sa mata naira kaza. Su wanda wannan shi zai ba da dama duk tsafta ko rashin tsaftar da ake fama da shi zawiya, to an yi ma wannan matsala tanadi wanda zai sa ba za ta yanke ba. Su da muna nema tare da izinin shugabanni su amince game da wannan sabon tsari da muke so mu kawo, kuma 'yan uwa su ba da goyon baya kamar yadda muka faɗa. Dukkan 'yan uwa na zawiya dukkan su suna cikin wannan tafiya, kuma muna kira cewa kowa ya yarda idan aka kaddamar da wannan sabon tsarin su yi ƙoƙari aƙalla ka sa ₦100 duk wata. Sa wannan ₦100 zai taimaki wannan mu'assasa cikin ayyukan da take gudanarwa, kuma ayyukan da ake gudanarwa a nan cikin zawiya ake yin su, kuma ayyukan da ake yi kowa na ganin su. To muna fata Allah ya karfafe mu, Allah ya ƙara ba mu nasara. Muna godiya ga shugabanni, muna godiya ga dukkan EXCO na mu'assasa masu barin gado da sabbi waɗanda aka zaɓa, tare da sauran membobi da dukkan mahalarta zawiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wannan a taƙaice shine bayanin nasarori da Aka samu tsawon shekaru 2 da suka gabata da kuma sabon shirin da muke da shi a zango na shekaru 2 da yake gabatowa. Kuma yana godiya ta musamman game da su EXCO da membobi na wannan cibiya, bayan na yi shekaru 2 da suka gabata kuma suka ga dacewa da cancantar su sake zaɓe na, ba wai don na isa ba, ba don na cancanta ba, illa dai sai don kyakkyawan zatonsu cewa wannan lamari insha Allah zai ƙara inganci kuma zai ƙara kyau. Insha Allah za mu ci gaba da ba da ƙoƙarin da muke bayarwa. Muna fata wannan lamari Allah ya karɓe shi kuma Allah ba mu ladar da ke ciki. Sauran shirye-shiryen da muke da su, insha Allah yau da gobe za a ci gaba da ganin su a platform da kuma waɗanda za a riƙa sanarwa da baki. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan zan taƙaice jawabi na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A wannan shekara guda biyu, naira 27,727,200. Wannan mu'assasa ta gabatar da ayyuka da wannan kuɗaɗe ɗan suna na a jorin financial secretary. An yi ayyuka da su gwargwado a cikin wannan shekara biyu. Abinda muka fara gabatarwa da su, aikin heshin maganin sauro wanda muka samu gudunmuwar shi daga Alhaji Sani Baffa. To refreshment da ɗan abun da za a sayi ruwa da sauransu don a haɗa, mun kashe naira 6,000. Maulidin da muka yi a shekarar ƙarshen shekarar 2020, mun kashe naira 417,655. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan wanda ake gabatarwa a zawiya. Aikin da aka yi na overhead tank wanda aka sa sola a can gaban zawiya, wanda yanzu aka faɗi cewa Alhaji Attahiru Ahmad shi ya samo muna gudunmuwa daga wasu 'yan uwa, aka ƙara haɗawa da abun da mu'assasa take da shi, ya ci mu kuɗi naira 1,700,000. Akwai hidimar ciyarwa azumi farkon shekarar 2021 wadda ta lashe kuɗi naira 804,240. To a wannan gaba akwai abun da ba kuɗi ba, shine sutura. Ita ma tana tare da ciyarwar, ita ma tana cikin abun da wannan ofis ya an samu sutura kala 605. Haka abun da ya shafi gyaran sautin zawiya a wannan shekara ya ci mu naira 54,000 daidai. Akwai kuma rufin zawiya wanda aka kaddama bayan rufe tafsiri, wanda ma Nuru Murtala ya ce a buɗe gidauniya yanzu kuma a yi aiki yanzu, kuma kada a sha wahala zuwa wani wuri, kuɗi na nan cikin zawiya. Wannan aiki ya lashe kuɗi naira 13,451,100, wanda ya ƙunshi gyaran rufin, gyaran makewayayya, gyaran fence ɗin zawiya, sa sola a ajujuwan makaranta da dai makamantansu. Haka abun da ya shafi da gyaran bohol, mu'assasa ta yi tsaye, wanda kusan shine ayyukan da aka gabata a wannan shekara. Dan shi wannan bohol ba kuɗi muka kashe ba, zuwa aka yi aka yi mana shi tun daga farko har ƙarshe, wato bohol ɗin gaban zawiya kenan. A ƙarshen wannan shekara ta ɗaya, mu'assasa ta kashe kuɗi naira 16,555,699. Shekara ta biyu, mu'assasa ta yi ayyuka kamar haka, wanda ta fara da hidimar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farkon shekarar 2021, wanda ya ci kuɗi naira 1,190,800 da naira 10. Shi wannan aiki ya ƙunshi tun daga neman gas har zuwa abincin da za a ci da baƙi, har zuwa gyaran wurin zama da makamantansu. Kuma ya an kaji mu'assasa ta faɗi lissahi, to Baba Nasiru ya ce haka yake, saboda mu'assasa in ka zo za ka yi aiki to za ka yi da Allah, kada ka gaba ka yi tsammanin akwai wani kwabo da zai shiga lungu ba a karkato da shi ya dawo cikin mu'assasa ba. Haka hidiman maulidin Shehu radiyallahu anhu wanda ya gabata a cikin jihar Zamfara, baki da aka sauke zawiya, mu'assasa ta yi hidima da su wanda sun ci naira 150,000. Akwai kuma gyaran rawar Maulan Shehu Balarabe, kamar yadda bai gabatar da nasarori ya faɗa, an gyara ta, an yi abubuwa da yawa a ciki, masu zuwa ziyara suna gani, ta ci mu kuɗi naira 128,730. Hidimar azumin bana na ciyarwa da aka yi wanda ya wuce ɗinnan ya ci mu kuɗi naira 1,027,600, wanda ciyarwar ta ƙunshi abincin da za a ci nan da kunu da ƙosai da alala da duk makamantan wannan abubuwa.
Bayan abun da ake kawowa daga waje na wasu 'yan uwa da za mu ji sunayensu insha Allah. Akwai kuma sutura ga marayun zawiya, an samu guda 653. Akwai daɗin zawiya na wurin interlock inda ake fakin, ko da aka ƙare azumi ya kusa tashi aiki dai yana zaizaya. Mu'assasa ta gyara shi da kuɗi naira 133,600. Akwai kuma aikin clinic wanda ake cikin yanzu a zawiya, wanda shi kuma yana cikin laƙume kuɗi naira 8,275,000. Akwai kuma gyaran makewayya na masallacin mata wanda ba a daɗe da yin shi ba kwanan nan, ya ci kuɗi naira 30,950. Akwai kuma gyaran fankokin zawiya wanda shi ma satin nan da muke ciki aka yi shi naira 12,000. Akwai kuma 'yan ƙananan hidimomi kamar lalacewar lasifika ko kwai ko wani abu ne cikin zawiya ko tsafta, wanda cikin wannan shekara biyu ya ci mu naira 71,900. Jumlar waɗannan kuɗaɗe baki ɗaya shine 27,714,489. To akwai hidimar da muke kai yanzu ta wannan taron da ake yi, don sai shekaran jiya muka gano ashe bisa bashi muka rayuwa ma ba mu da kuɗin wannan taron, sai aka fara haɗa hidima mun samu 123,500. Jumla shine ya ba mu 27,727,200 naira. Akwai kuɗin fatun layya wanda suna cikin wannan lissafi su ma a shekarar farko mu'assasa ta samu 22,000 da naira 700. Ok, 122,000 da naira 700. A shekara ta biyu mun samu 136,200. Jumla abunda mu'assasa ta hada na kuɗin fatun layya naira 258,900. Wannan kuɗi suna nan aje, mu'assasa tana jira Allah ya ƙara masu albarka su ƙara yawa domin ta fara wani mashru'i wanda akwai tsari na nan tabbatacce kuma za a gan shi insha Allah ba daɗewa ba. Abinda mu'assasa take da shi saura a cikin wannan kuɗi shine naira 123,500, wanda duk cikin wannan kuɗi babu abun da yake ba cikin hidimar zawiyar Maulana Shehu Balarabe ya shiga ba. Muna gode ma Allah akan wannan. Ba zan kai ƙarshen wannan jawabi ba sai na yi godiya ga membobin mu'assasa wanda suke tsaye wajen haɗa wannan kuɗi, ko su bayar, ko su kwaɗaitar da wani ya bayar, ko su samo ko daga gwamnati ne domin dai ya zamo abin ya ɗore ya ci gaba. Yana daga waɗanda ya kamata a yi godiya da jinjina cikin samun nasarar wannan aiki mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Alhaji Muhammad Bello Matawallen Maradun, wanda shi ya ba mu gudunmuwa mai tsoka lokacin da za mu yi aikin nan na gyaran rufin. Allah ya saka mashi da alkhairi. Aka mataimakin shi Alhaji Hassan Nasiha, wanda shi ya yi ƙoƙari ya samo mana wannan aikin clinic a cikin zawiya. Su kansu hukumar sun ce wannan aiki sun ba da shi ne saboda girman mai daraja mataimakin gwamna Alhaji Hassan Nasiha. Haka akwai Honorable Mai Falas, wanda ya zo ya dankara mana wani katon tanki a gaban zawiya wanda ya lashe kuɗi sama da miliyan 20. Akwai kuma babanmu Alhaji Habibu Shehu Balarabe, na keɓance shi da gudunmuwa da ambato ba don yana daban ba, amma yana da wata maziya ga mu'assasa. Shi ne gashi babanmu babba amma bai taɓa jin shi daban ba. Yadda za a zauna a yi shawara da Malam Muniru haka za a yi da shi, kuma ya sassauto sai ka aza kamar daidai muke da shi, amma ba mu taɓa jin daidai muke ba. Muna Allah Allah mu samu ladan biyayya da rabuwa lafiya. Ya isa misali yanzu ko da ya zo shi ya ce nan za a yi taro don nan ma zawiya ce, amma can bayan zauna da kyan an ka samu Allah ya dawo da shi, ya dawo nan gaba. To haka ko ga wace gudunmuwa da kowane aiki ko me ya kai, shi ne jagoran da ba mu jin tsoro ko fargaban mu isko shi da hidima ko ta miliyan na wace, kuma ko bai da su zai ce ku jira kuma Allah zai kawo ayi. Kuma tun fara tahiya har yau Allah ya ƙara mashi lafiya ya saka mashi da alkhairi. Haka dan uwa Alhaji Attahiru Ahmad, wanda ya ba mu gudunmuwa mai tsoka cikin wannan tafiya a wannan shekara biyu, musamman da tunanin shi da lokacin shi da abokanan shi ma da suke ba da gudunmuwa daga waje, kuma an ga umfaninta haka tankin da muke da shi a gaban zawiya wanda shi ya ba mu kuɗin da aka yi shi, Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Malam Nuru Sheikh Murtaza, shi ma yana cikin masu ba da irin wannan gudunmuwa. Tsayuwar da ya ga azumi ta isa misali, wanda nan take ba a tashi baka ji an haɗa miliyan 4.5, daga baya aka samu saura. Akwai Alhaji Sani Baffa MD Ansar, Wanda yakan taimaki wannan mu'assasa da maganin heshi na maganin sauro da abincin ciyarwa a watan azumi da sa na maulidi da kuma sutura domin ba marayun da ke kewaye da zawiya. Akwai Alhaji Sama'ila Samrawi, ciyaman na 'yan kasuwa na Gusau Local Government, yakan taimaki mu'assasa da gudunmuwar shi, musamman abun da ya shafi sayen gas ga watan azumi da makamantansu. Akwai Alhaji Lawali Sa'ad Mai Taya, wanda shi ba sai azumi ba, duk satin Allah sai Alhaji Lawali ya ba da gas ɗin da za a tada injinin zawiya a yi sallar Juma'a da zikiri da sauransu. Akwai Hajiya Fatima Umar Shinkafi, wadda azumin bara da na bana ta yi ma almajiran zawiya gata ta hanyar samun abinci da nama da kunu da sauransu, kayan alatu, har 'yan mu'asasa suka ɗan sha ruwa na wani lokaci saboda kyawun abincin. Na'am. Akwai kuma Alhaji Nura Isa Rara, wanda ya taimaki mu'assasa cikin wannan tenuwa da abinci ga maulidi da kuma gyaran sautin zawiya, wanda ya lashe kuɗi sama da miliyan 2 aka sau kayan sauti digital. Yanayin wutanmu shi ke hana ya aiki da su kowane lokaci. Akwai kuma Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare, wanda shi ma ya taimaki wannan mu'assasa ta hanyar samu gurbin karatu, don yana cikin gurin mu'assasa, wanda yanzu haka mun tura ɗalibi guda ƙasar waje. Na sai insha Allah bukatun shi na biya, za ka ji an sake tura mu'assasa koyo shi ana ƙara samun wanda za a tura insha Allah. Ba zan kai ƙarshen wannan godiya ba sai na faɗi Alhaji Sunusi Bala Sarkin Dawaki, wanda ya ɗauke ba mu'assasa wani ɓangare mai girma na ci da almajirai, wanda kullum sai an kawo take away da marece an raba ma almajirai. Haka akwai hukumar walwala da jin daɗin almajirai da ƙungiyoyin addinin musulunci a wannan jiha, ƙarƙashin jagorancin babanmu Dr. Atiku Shehu Balarabe, wanda shi ma koyaushe ana kawo wannan abinci domin a raba ma almajirai. Daga ƙarshe dai abun na da yawa, in na ba tsallake wani don Allah ya haƙuri, ba dan na rena gudunmuwa ta yi ba, amma dai ita mu'assasa kowa memba ne, da haka kowa na ciki ko da bai sani ba shiya. Godiyanmu za ta ƙara miƙuwa zuwa ga shugabannin zawiya, wanda duk wannan nasara da aka gani to ba da haɗin kansu ne da goyon bayan su ga mu'assasa shi yasa ta samu, musamman babanmu Khalifa, wanda kullum abin da yake cewa Allah ya sa albarka, Allah ya maku albarka, Allah ya ma wannan tahiya albarka, gashi ko ana ta ganin albarka, Allah ya saka mai da alkhairi. Haka babanmu dokta, shi ma ko yaushe ko cikin dare, to in mu'assasa na da buƙata can za mu taimu laɓe, kuma da an ta in ma ta hi ƙarhin mu to za a ta yi a bido, kuma da jikin shi da zuciyar shi da aljihun shi zai tashi a tahi wurin aikin har da shi a tabbata wannan aiki yayi nasara. Haka shugaban makaranta a Sheikh Malam Uthman da sauran mataimakan shi baki ɗaya, wanda duk aikin da ake yi sai an hada da almajirai. To ba da goyon bayan da yake shi yasa ba mijin kiyon mu tambayi malamin aji, dan in bai bayar ba wurin Malam Usman za mu koma, sai ka ga an aiko nan take, sai ka ga mala'iku sun tawo an ci gaba da aiki. To Allah ya saka mashi da alkhairi. Haka sauran malaman makaranta irin su Malam Dahiru Samrawi, su Malam Sa'adu Tudun Faila, su Malam Adamu Jama'a, su Malam Mustapha Katsari da dai sauran 'yan uwa wanda suka ba mu gudunmuwa domin tabbatar wannan nasara a wannan tenuwa. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan nake kira ga 'yan uwa al'ummar zawiya da mu sani nauyi ya ƙara hawa kan mu'assasa. Shine yanzu an yi asibiti. Ita wannan asibiti da muke da ita tana buƙatar sayan magani duk wata, kuma duk wata sayan maganin nan sai da kuɗi ake yin shi. Da haka ba irin da ba ne da mu'assasa za ta zama sai hidiman maulidi ta tashi sannan za a nemi kuɗi. Lallai kiran nan da mai girma ciyaman yayi na ya kamata a samu hanyar da kuɗi za su riƙa shigowa continuously, ya kamata ya shiga zukatanmu, ya zamo an samu ƙarin karɓuwa ga jama'a. Wannan hidima kowa ya shigo a yi da shi, kuma ya zama amfani ya kai kowa. Ƙarin godiya ga ɗan uwa Alhaji Nura Isa Rara, bayan hidimar da ya yi ta azumi kuma ya ɗauki nauyin a sa tafsirin zawiya shekara tun da muka fara wannan tenuwa har yanzu har da yau sai an sa tafsirin na a gidan rediyon Pride FM, wanda ƙoƙarin shi ne kuma biya ake yi da tsada. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya yalwata arzikinmu, ya karɓi hidimanmu, ya maimaita mu da irin wannan zama, ya ba mu sabati da ikhlasi, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da juna, don haka zan yi rabi, shi zai cika rabi. Alhamdulillahi, babbar godiyar da muke ma Allah, bayan shekara 2 da zaɓen da aka yi, kuma gashi mun dawo mun yi wani karo na biyu, har gashi yau ranar rantsarwa.
Wannan ya nuna cewa mun shiga cikin zancen Maulana Shehu Ibrahim da yake kiran muridai na yi masoya ne su shiga zamani, ya zama dukkan abin da ake buƙata to 'yan faila suna da shi. Don haka mun yi zaɓe wanda kila sai ya kamata mu ta yi INEC mu nemo waɗanda za su zo su yi mana zaɓe, kila ba mu iya ba. To alhamdulillahi, zawo ya zama tumbin giwa, komi akwai, kowa akwai. Don haka cikin mu wa mu wa mu mu ne mun ka tsaya muka tsara wannan kwamiti, kuma aka yi zaɓe kuma yadda ya kamata, yadda kuma constitution ya tsara haka aka gudanar da shi. Dama Shehu ya ce ya kunu zimamul alami na jami'ihim bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da samun wannan. Kamar yadda aka gabatar, an yi kwamiti guda biyu. Kwamiti na farko shine kwamitin waɗanda za su gudanar da zaɓe, shine ake kira nomination committee, lajnatu tarshe, waɗanda za su tsaye da 'yan takarkari kuma su tabbatar da an zaɓe su, wanda ciyaman na wannan kwamiti zai bayanin yadda aka yi zaɓen da kuma dukkan yadda abin ya gudana. Wannan kwamiti ya ƙunshi shugabanni guda huɗu. Na farko akwai shi ciyaman na wannan kwamiti na gudanar da zaɓe, shine Malam Kamalu Tukur, organizing secretary, wanda a constitution shi aka ba damar cewa ya tsara wannan zaɓe. To amma ga constitution an ce bai da halin da zai zaɓi wani, amma yana da dama a zaɓe shi. To yana matsayin ciyaman na wannan kwamiti, in an ce za a zaɓe shi to zai sauka daga kujerar shi ta ciyaman na masu gudanar da zaɓe, sai ya koma cikin 'yan takarkari. Don haka kuma haka ya faru ga Malam Kamalu Tukur, yana cikin wannan aiki ciyaman na zaɓe, sai aka zaɓe shi a matsayin organizing secretary, masu mai tsare-tsare a wannan mu'assasa. Bayan ya sauka sai kuma aka nada Dr. Nuru Aliyu Jafar, sai ya zama shine ciyaman na a zaɓe a wannan lokaci. Na biyu sai Alƙali Murtaza Sha'ban, yana cikin wannan kwamiti. Na uku sai Imamu Nazifi Hassan, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Na huɗu sai Malam Mustapha Aminu Kano, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Wannan su biyar su ne suka jagoranci gudanar da wannan zaɓe. Sai kwamitin masu kula da ya zaɓe ya gudana, yaya aka yi shi, wanda Nasiru Shehu Balarabe shine ciyaman na wannan kwamiti, sai Injiniya Abdulrahman Ibrahim, sai Malam Bashir Thani Umar Saktare, sai Malam Aminu Baba Abiola, wanda waɗannan mu huɗu mu muka gudanar da yadda muka lura da yadda wannan zaɓe ya gudana. A aikin da wannan kwamiti namu ya yi shine tabbatar da zaɓen nan ya gudana cikin tsari da natsuwa, banda magudi, banda 'yan gehe-gehe ko a koma gehe kila ana sayan 'yan takarkari ko ba da cin hanci ko wani abu, wanda sadda ake an san ƙuri'u ana zuwa ƙirga, to dole akwai wakilin mu cikin ƙirgat da kuma zuwa an san voters ɗin da kuma bi mu gane cewa membobi nawa ne. Da haka farkon zama an rubuta attendance. To da muka zauna sai muka ga to in muka ce attendance za mu yi magana yawan mutanen da suka zo, to ana iya muna runtu. Don haka sai muka tashi da kanmu muka bi ɗaya, biyu, uku, huɗu, har muka ƙirga mutum 55, muka gane su ne wanda suka zo, su ne za su yi zaɓe. Daga baya suka kai mutum 58. Hakika mun lura da yadda aka yi zaɓe, kuma zaɓen nan alhamdulillah an yi shi yadda ya kamata, an kammala shi yadda ya kamata. An zaɓi kujeri na Mu'assasatul Balarabiya guda 16, inda ciyaman na wannan mu'assasa mun tabbatar da ya samu ƙuri'a 49 cikin 55, mataimakin shi ya samu ƙuri'a 56, sakataren wannan mu'assasa ya samu ƙuri'a 58, mataimakin shi ya samu ƙuri'a 55, sakataren kuɗi ya samu ƙuri'a 54, mataimakinsa ya samu ƙuri'a 38, mai bincike na kuɗi ya samu ƙuri'a 57, mai sakataren watsa labarai ya samu ƙuri'a 53, mataimakinsa ya samu ƙuri'a 52, sakataren tsare-tsare na wannan mu'assasa ya samu ƙuri'a 45, mataimakinsa ya samu ƙuri'a 34, legal advisor mai kula da harkar shari'a ya samu ƙuri'a 37, sai mai kula da ma'ajiyar kuɗi na yanzu ya samu ƙuri'a 41, Sai mai kula da kayan mu'assasa da ba na kuɗi ba, store officer kenan, ya samu ƙuri'a 43. Sai sakatare mai kula da walwala da jin daɗi ya samu ƙuri'a 24. Sai mataimakinsa ya samu ƙuri'a 31. Wannan kujeri guda 16 su ne aka zaɓa a ranar 31 ga watan Julai a wannan shekara 2022. Wannan a gurguje shine abin da ya gudana a wannan zaɓe da aka gabatar, wanda shugaban zaɓe zai zo sai ya faɗi kowace kujera da kuma wanda aka zaɓa a wannan kujera. Muna fatar Allah ya mana jagoranci, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan mu'assasa, Allah ya ƙara mashi Balarabe kara barzahu, Allah ya ci da mu gaba koyaushe alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Shugabanni masu girma, bisa jagorancin shugabanmu, babanmu Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Balarabe, shugaba mai girma, babanmu shugaban makaranta Sheikh Malam Usman Tambuwal, jagoranmu kuma shugaba na kwamitin gudanarwa Dr. Atik Sheikh Muhammad Balarabe, da uba kuma abokin tafiya a wannan mu'assasa mai girma Alhaji Habibu Sheikh Balarabe, shugaba mai girma Sheikh Malam Sani Umar Shemori, da Sheikh Malam Najibu da sauran dukkan mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ba da haƙuri, an ce abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa. Dukan wanda ke gurin nan mai girma ne, mai daraja, kowa da sunan shi da kima shi, muna girmama shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda shugaba Malam Nasir Sheikh Balarabe ya gabatar da jawabi cewa wannan zaɓe an gudanar da shi bisa ga jagorancin kwamitota guda biyu, kwamitin da suka sa ido da kuma kwamitin da suka gudanar da zaɓe. Kamar yadda aka ce, organizing secretary shi ke da alhakin gudanar da zaɓe, to amma kuma bisa ga iyawar Allah sai ya zama yana daga cikin waɗanda an ka zaɓa. Da haka sai ya sauka daga kujerar shi, sai aka naɗa Dr. Nuru Aliyu ya yi taking over, ya ci gaba da zaɓe bisa ga kulawarmu. Kamar yadda aka ce, a cikin membobin wannan kwamiti akwai shi Dr. Nuru Aliyu, akwai Alƙali Murtala Sha'ban, akwai Mustapha Aminu, akwai Nazifi Imam Hassan wanda yake a matsayin saktare. Alhamdulillah, wannan zaɓe ba kamar yadda ake tunani an yi takara ba ne ko an buga fastoci ko an je an yi kamfen. Wani ma bai san za a zaɓe shi ba sai da aka zo gurin gudanar da zaɓe. Dama abin da aka tsara, idan an zo za a ce kujera kaza ce yanzu wake so. Idan kana da wanda kake so sai ka ɗaga hannu ka ce wane. Idan ka ce wane, in wani zai faɗe shi in ya ɗaga hannu to sai ya aje hannun shi. Haka za a faɗi duka waɗanda ake so a zaɓa. To kamin a yi zaɓe ana iya ba da dama idan akwai mai sha'awar ya jaye ma ɗan uwan shi, to sai ya jaye tun da ba hamayya ba ce. To an yi wannan da yawa kuma an yi nasara. Illa dai kujera mai girma wadda yake ita ce babba kuma mai muhimmanci, ta zama kuma ita ce kujerar da ta fi sha'awa kuma ta fi gwagwarmaya a ciki, ita ce kujerar shugaban wannan mu'assasa, wadda a lokacin da aka zo dama abin da aka tsara ba za a yi zaɓe na ɗaga hannu ga ita wannan kujera ba, sai dai za a rubuta takarda. Kuma kamar yadda Baba Nasiru ya faɗa, an ba da takardu guda 55 ga mahalarta waɗanda za su yi zaɓe. Kowa ya rubuta wanda yake so ya zama shugaban mu'assasa. Cikin iyawar Allah kuma an samu sunayen mutum huɗu. An samu sunan Kamalu Tukur, an samu sunan Dr. Nuru Atiku, an samu sunan Hadi Ibrahim Khalifa, an kuma samu sunan Alƙali Mansur Sha'aban. Inda da aka zo aka ƙirga sai aka samu Sunan Alƙali Mansur Sha'aban ya samu ƙuri'a 49. To ga tsarin mulki na wannan ƙungiya, ko da an yi wannan zaɓen, to za a sake dawowa karo na biyu a yi zaɓe na yes or no. Ma'ana in ka yadda wannan da an ce yana da mafi yawan ƙuri'u ya ci gaba, ko baka yadda ba, za ka rubuta. To aka dawo kuma aka yi wannan a rubuce shi ma, aka dawo aka ƙirga, har yau da ya zama shi Alƙali Mansur Sha'aban shine Allah ya ba nasara da wannan adadin ƙuri'u na mutum 49 cikin mutum 55. Sai mataimakin shugaba an zaɓi Naziru Sani, kusan mu ce ba tare da wata doguwar hamayya ba, don duk waɗanda an ka zaɓa sun ce sun jaye mishi. Da haka a wannan lokacin kuma an samu ƙarin wasu sun shigo, sai ya samu ƙuri'a 56. Sai sakataren wannan ƙungiya, sakatare general, shi kuma aka zaɓi Malam Muniru Usman da ƙuri'a 58. Sai mataimakin sakataren wannan ƙungiya Ahmad Sani Shemori, wanda shi kuma ya samu ƙuri'a 55. Sai sakataren kuɗi wanda aka zaɓi Dr. Nuru Atiku Shek Balarabe, wanda ya samu ƙuri'a 44. Sai mataimakin sakataren kuɗi wanda aka zaɓi Faruk Usman da ƙuri'a 38. Shi an samu wasu waɗanda sun ce suna nema, aka jefa ƙuri'a tsakaninsu, ya zama ya samu rinjaye da ƙuri'a 38. Sai mai binciken kuɗi an zaɓi Rabi'u Talha da ƙuri'a 57. Sai sakataren yaɗa labaru wanda aka zaɓi Malam Bashir Kabir Ahmad da ƙuri'a 53. Sai mataimakin shi an zaɓi Abba Ahmad Makama da ƙuri'a 52. Sai sakataren tsare-tsare wanda yake da farko kuma shi ne ya jagoranci fara zaɓen, amma lokacin da aka yi nominating ɗin shi sai ya sauka, aka ba Dr. Nura Aliyu ya ci gaba. Shi kuma an zaɓe shi da ƙuri'a 45. Sai mataimakin shi Umar Hadi Bayis, shi kuma ya samu ƙuri'a 34. Da yake shi ma akwai waɗanda suka nema tare da shi, da aka jefa ƙuri'a kuma cikin ƙuri'a 52 sai ya samu 34. Sai mai ba da shawara akan sha'anin shari'a Malam Ismail Haruna, wanda yake ya samu ƙuri'a 37. Shi ma akwai waɗanda sun kace suna nema, amma da yake constitution ya dabaibaye musu hannu sai ya zan ba a samu yin takara da shi ba, ya samu ƙuri'a 37. Sai ma'aji na wannan mu'assasa shine Malam Hadi Khalifa, ya samu ƙuri'a 41. Sai store officer Abdullahi Sha'aban ya samu ƙuri'a 43. Sai sakataren walwala da jin daɗi na wannan mu'assasa Malam Ɗayyabu Lawali, wanda ake ci Gumba, ya samu ƙuri'a 24. Shi ma kujerar shi ta yi farin jini ƙwarai-ƙwarai da gaske. Don gaskiya ina zaton sai da an ka haɗa da magudin da mun kai gudun a yi. Su Baba Nasiru gaskiya sun ɗan kau da ido, kila ba su lura ba, amma kujera ta yi ba dan da an kai da gaske ba da wasu sun kwaci kujerar nan. Da haka ya sha da ƙyar ya samu kujera 24. Sai mataimakin shi Yunusa Ahmad. Yunusa Ahmad ya samu ƙuri'a 31. Wannan shine ofisosa da aka yi zaɓensu a ranar 31 ga watan bakwai na shekara ta 2022. Muna roƙo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala waɗannan shugabanni sabbi da aka zaɓa, kuma abin sha'awa gaskiya wasu daga ciki sun koma saboda yabawa da aka yi, wasu kuma an ga cewa wasu da kansu ma suka ce ba za su yi takarar ba, aka zaɓi wasu suka zo suka maye gurbinsu. Abin sha'awa an yi wannan zaɓe cikin jin daɗi da farin ciki da annashawa, babu wanda ya samu ko da sosuwar rai ko misƙala zarratin. Duk abin da aka yi an yi cikin jin daɗi, cikin farin ciki.
Kuma an taya juna murna, an yi wa juna fatan alkhairi. Da haka a hukumance mu hukumar zaɓe ta wannan mu'assasa mun tabbatar da wannan zaɓe an yi shi lafiya, kuma waɗannan su ne suka yi nasara ba tare da wata damuwa a cikin wannan zaɓe ba. Muna roƙo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su yi wannan mulki nasu na shekara 2 lafiya, Allah ya sa su ƙare lafiya, kuma Allah ya ba da nasarori fiye da waɗanda suka samu a tenuwarsu ta farko. Albarkar Maulana Shehu Balarabe.
Na ga cancantar ka a sake amince maka da wasu shekara 2 saboda an gamsu da iya shugabancin ka. Ina taya ka murna kuma ina tuna maka cewa jarrabawa ta ƙara girma gare ka. Manzo Allah na cewa sallallahu alaihi yau afdalu min amsi. Mumini wanda yau ɗin shi tafi jiya. Muna fatan da kai da waɗanda aka sake zaɓa kada su rafa shi, a'a, dan idan suka tsaya inda aka san su to ba a ci gaba ba. Muna fatan za a ci gaba bisa ga abin da aka yi na iya riƙon amana da kuma kyakkyawan halin tafi da jama'a. Allah ya tanye mu ya tanye ka, Allah ya ba mu yawancin rai da lafiya kuma samun dama. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jawabi ya zama ya isa ga dukkan wanda yake ya riga ya samu an sake zaɓe shi, wanda kuma yanzu ne karo na farko kila guda ne kawai wanda yake malam ya ci an yi maguɗi amma an gyara. Su ma Allah Ubangiji ya taimake, duk da cewa su ma sun riƙe wani matsayi kafin yanzu shekara 2 kuma an yaba masu, su ma akwai jarrabawa ƙari cewa su ci gaba bisa ga inda aka san su wurin amana da akhlaq. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan mu'assasa, Allah ya ƙara ɗaukaka zawiya gaba ɗaya, Allah ya ƙara ma Shehu Balarabe karama, albarkar manzo Allah da Shehu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vice Chairman.
Sai vice chairman na wannan mu'assasa wanda zan gabatar da Alhaji Naziru Sani Umar, wanda ɗan uwan shi Alhaji Bashir Sani Umar sakataren Fatihiyya zai wakilta.
Allah ya taimaka.
Sai sakatare janar na wannan mu'assasa Alhaji Muniru Usman. Sai assistant sakatare janar Ahmad Sani Umar Shemori. Sai treasurer na wannan mu'assasa Alhaji Hadi Ibrahim Khalifa, ma'ajin kuɗi. Ma'ajin kuɗi na yanzu. Malam ya ce ba ya ci bai bari a ci. Sai financial secretary na wannan mu'assasa Dr. Nura Atik Shabalarabe, sakataren kuɗi. Sai assistant financial secretary Faruk Usman. Sai organizing secretary Alhaji Kamalu Tukur. Sai assistant organizing secretary Umar Hadi Bayis. Allah ya mashi rahama. Sai legal advisor mai ba da shawara kan doka shine barista Ismail Harun, kuma shine wanda ya rubuta mu'assasa constitution wanda kan shi take a kai.
Sai Auditor General Malam Rabi'u Umar, wato mai binciken kuɗi. Malam Rabi'u Talha, mai binciken kuɗi, kuma wanga sashen ya karanta. Sai welfare, Malam Ɗayyabu Lawali Gumba. Sai assistant welfare Yunusa Ahmad. Yunusa Ahmad. Sai store officer, wato mai ajiyar kayan ƙungiya, Malam Abdullahi Sha'aban. Sai publicity officer, da shi da mataimakinsa duka ba su nan. Publicity bai da lafiya, mataimakin shi kuma yana da uzuri, duka ne ba su samu halarta ba. Wanda Bashir Kabir Ahmad. Sai ok, sakatare sai ta ansa. Akan kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na ga cancantar ka a sake amince maka wasu shekara 2 saboda an gamsu da iya shugabancin ka. Ina taya ka murna kuma ina tuna maka cewa jarrabawa ta ƙara girma gare ka. Manzo Allah na cewa sallallahu alaihi wasallam, fal yawm afdalu min amsi. Mumini wanda yau ɗin shi tafi jiya. Muna fatan da kai da waɗanda aka sake zaɓa kada su rafa shi, a'a, dan idan suka tsaya inda aka san su to ba a ci gaba ba. Muna fatan za a ci gaba bisa ga abin da aka yi na iya riƙon amana da kuma kyakkyawan halin tafi da jama'a. Allah ya tanye mu ya tanye ka, Allah ba mu yawancin rai da lafiya kuma samun dama. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jawabi ya zama ya isa ga dukkan wanda yake ya riga ya samu an sake zaɓe shi, wanda kuma yanzu ne karo na farko kila guda ne kawai wanda yake malam ya ci ayi maguɗi amma an gyara. Su ma Allah Ubangiji ya taimake duk da cewa su ma sun riƙe wani matsayi kafin yanzu shekara 2 kuma an yaba musu, su ma akwai jarrabawa ƙari cewa su ci gaba bisa ga inda aka san su wurin amana da akhlaq. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan mu'assasa, Allah ya ƙara ɗaukaka zawiya gaba ɗaya, Allah ya ƙara mashi wa Balarabe karama, albarkar manzo Allah da Shehu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vice Chairman.
Sai vice chairman na wannan mu'assasa wanda zan gabatar da Alhaji Naziru Sani Umar, wanda ɗan uwan shi Alhaji Bashir Sani Umar sakataren Fatihiyya zai wakilta.
Allah ya taimaka.
Sai sakatare janar na wannan mu'assasa Alhaji Muniru Usman. Sai assistant sakatare janar Ahmad Sani Umar Shemori. Sai treasurer na wannan mu'assasa Alhaji Hadi Ibrahim Khalifa, ma'ajin kuɗi. Ma'ajin kuɗi na yanzu. Mana ya ce ba ya ci bai bari a ci. Sai financial secretary na wannan mu'assasa Dr. Nura Atik Balarabe, sakataren kuɗi. Sai assistant financial secretary Faruku Usman. Sai organizing secretary Alhaji Kamalu Tukur. Sai assistant organizing secretary Umar Hadi Bayis. Allah ya mashi rahama. Sai legal advisor, mai ba da shawara kan doka, shine Barista Ismail Harun, kuma shine wanda ya rubuta mu'assasa constitution wanda kanshi take a kai. Sai auditor general Malam Rabi'u Umar, wato mai binciken kuɗi. Malam Rabi'u Talha, mai binciken kuɗi, kuma wanga sashen ya karanta. Sai welfare Malam Ɗayyabu Lawali Gumba. Sai assistant welfare Yunusa Ahmad. Yunusa Ahmad. Sai store officer, wato mai ajiyar kayan ƙungiya, Malam Abdullahi Sha'aban. Sai publicity officer, da shi da mataimakinsa duka ba su nan. Publicity bai da lafiya, mataimakin shi kuma yana da uzuri, duka dai ba su samu halarta ba. Wanda Bashir Kabir Ahmad. Sai ok, sakatare sai ta ansa. Akan kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Babanmu dokta shine shugaban wannan kwamiti na amintattu. Sai
Sai mataimakin shi Ma Nur Shek Murtaza Zawiya, wanda Ma Najib Murtaza zai karɓa a madadinsa.
Suna shiga wallahi.
Shine Allah ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, masu godiya ta aiki cikin bayina kaɗan ne. I'malu ala Dawud shukura wa qalilun min ibadiy shakur. Ya ku iyalin Dawud, ku yi aiki don godiya. To alhamdulillahi, cikin ni'imomin da suke mabayyana shine zaman da muke yanzu na cewa mun zauna nan shekara 2 da suka wuce, an ƙaddamar da shugabannin tafi da wannan mu'assasa. Gashi bayan shekara 2 yanzu mun zauna cewa shekara 2 har ta yi kamar jiya aka zauna. Kuma an zo alhamdulillah, babu abin da za a ce gashi na sharri ko na kasawa ko wata almudahana wanda aka yi cikin shekarar nan 2. Kuma an lissafa muna nasarorin da aka ci. Wannan duka abu ne na gode ma Allah, alhamdulillah. Su kansu waɗannan da aka yi cewa an dakatar da su ko sun cimma ajalinsu na zama a wannan matsayi kuma an sake zaɓensu, sai su gode ma Allah da cewa ba su yi abin da za a ce tir da su ba. Har wasunsu da yawansu ko duka ma sun ga ce an ga cewa sun cancanta a ci gaba da ba su amanar wannan ƙungiya, sai su ƙara gode ma Allah su ma. Alhamdulillahi, wannan aiki da mu'assasa ke yi aiki ne na kowa da kowa, 'yan zawiya, bal dukkan ɗan ɗariƙa, bal dukkan musulmi. Aikin shi ne a yi ƙoƙarin tabbatar da ingancin zawiya saboda ganin irin gudunmawar take bayarwa ga addinin musulunci.
Alhamdulillahi, kowa ga irin yadda zawuya take da makamantanta, zai tabbatar da cewa da za a mai da dukkan jama'a da irin wannan tsari, da ta'addanci ya ƙare na daji da nagari. Babu wanda zai samu tarbiyya irin ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zamo ya zama ba yadda ake buƙata ba. Don haka muna kira ga gwamnatocinmu gabaki tun daga sama har ƙasa cewa su lura da irin wannan gagarumar gudunmuwa da zawiya da makamantanta ke bayawa ga rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, a ƙara inganta ta. Muna godiya ga dukkan wanda ya ba da gudunmuwa ko yake ba da gudunmuwa ga cin nasara na tabbatar da rayuwa ingantatta ga zawiya da kuma cibiyoyi na addini irin zawiya, musamman mai girma gwamna Matawalle da ya ɗauki cewa zai tallafa ma almajirai ga abin da za su ci da kuma sauran abubuwa. Sannan yana da niyyar har gine-gine da tufafi, kuma ya gwada alama. Alhamdulillahi, zawiya taimakon abinci da ake bayarwa, saboda ganin yawanta sai da aka lonka mata abin da ake ba kowace cibiya daga cikin cibiyoyin karatun Alkur'ani. Muna godiya gare shi da kuma sauran irin ayyukan da aka yi na alkhairi. Haka muna godiya ga dukkan ɗaiɗaikun mawadata da 'yan siyasa da shugabanni waɗanda ke ba da gudunmuwarsu don cin nasarar wannan ayyuka da ake yi. Muna kira ga shugabanni sababbi yanzu cewa ku tabbata akan jin tsoron Allah. Kirkin ku ne yasa ba a kyamace ku ba, ba a guje ku ba, kuma yanzu tahaddi ya fi ƙarfi a kanku, don ɗan adam in ya ga an amince mashi to ruɗi yakan same shi. Da addu'a na cewa Allah muna roƙonka ka tsare mu daga muruɗu in mun ga mun yi nasara. Allah ka tsare mu ga mu yanke ƙauna in mun ga ba mu yi nasara ba. Ku sani rashin yin nasara hanya ce ta zuwa ga nasara. To ko kun yi nasara, to Allah ya tsare ku daga gurur, shine kada ruɗi ya same ku. Ku sani inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza abin da ya saba ma jama'a na ni'ima ko wanda ba shi ba sai in su sun canza. La'alla wancan karo da aka rantsar da ku, kun zo da kyakkyawan niyya da ikhlasi, sai Allah ya dubi wannan kyakkyawan niyya ku da ikhlasin ku ya ba ku nasara, ya buɗe muku hanyoyin taimako inda kuke zato da ma inda ba ku zato. Na tabbatar da imanin ku da itikadin ku bai zace za a samu rabin rabin nasarorin da aka samu ba, to kuma hanya gaba take, abin ya danganta gare ku. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum, haka Allah ya ce. In kun tabbata kan salaha da ikhlasi, to za ku ga ƙarin ci gaba. In kuma kun canza, Allah zai canza muku. Kada Allah sa ku canza. Muna kira gare ku cewa ku ƙara jin tsoron Allah, sannan ku ƙara haƙuri, ku ƙara son juna, a ƙara haɗin kai. Don kun duba cikin nasarar da ya kamata shugaba mai barin gado mai dawo mashi ya faɗi bai faɗi ba, kuma na san da ya san da ita, samun haɗin kan 'yan uwa na zawiya waɗanda ke nan da waɗanda ke ma an riga an yaye su ko kuma sun yaye kansu. An samu ƙarin haɗin kai da son juna albarka wannan mu'assasa. Na tabbatar da cewa ku da ke gudanar da ita kahin wannan mu'assasa sai ku shekara ba ku zauna zama na jin daɗi ba kan wani aiki na alkhairi, amma yanzu dukkan ku kalma ku guda, kuma kun koyi haƙurin zama tare. Za a zauna a kawo ra'ayoyi daban-daban, inda ba dan mu'assasa ba sai an yi zage-zage ko buge-buge, amma kun saba da yin haƙuri a tattauna har mutum ya ga ya sauka ga ra'ayi ne ko kuwa an dawo ga ra'ayin shi, kuma da an tashi kenan ba maganar gaba. Har yau ba ku kira mu cewa da wane da wane ana gaba ba a magana ba, ko kuma ana kulla ma juna sharri. Wannan babban nasara ce ga ita mu'assasa, kuma babban nasara ce ga zawiya. Mune muku godiya bayan godiyarmu ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara ma Shehu Balarabe karama, ya ƙara tabbatar da zamanin da yi. Dama Shehu ya ce shi buƙata ce ta biya. Ya ce ma shugabanninmu su Malam Murtala, su Malam Mai Nasara, su Alhaji Muhammadu mu, su Malam Bukhari, cewa ni buƙata ta ta biya, kuma in kun tabbata da zan bar ku, kuma buƙata ku ta biya.
Da kaga zamanin shehi shi duk wanda ya tabbata shine istiqama, wanda ya tabbata ga wannan qul amantu billahi thumma istaqim, duk wanda ya tabbata ga imani da istiqama to buƙata ce ta biya, ba sai ya jalabi ko dafa'i ba, Allah ya yi mai. Allah Ubangiji ya ƙara mu shehi karama. Kuma hanya buɗe take. Daga cikin abin da kuka sa gaba, abin da zan ƙarfafa gare shi shine cewa kuna kira za a buɗe wani tsari duk wata ga abin da za a sa ga asusun mu'assasa. Wannan ba ƙaramar hikima ba ce, ya fi fatun na yaso dubu nawa. Kamar yadda aka lissawa, inda kuwa zai ba da naira 100 100, kuɗi bi yawan muzawiya, a ce za a samu naira 100 100 yawan ɗaliban zawiya, kuɗin da yawa. Balle kuka ci haka da wani zai ba da naira 1000, wani zai ba da 1000, wani zai ba da 1000, wani ma zai ba da 100,000, tunda kun gwada an ga amanar ku. Da mun ga kuɗin mu sun lalace ko sun ɓace, sai an je ana ta tsugune tsugune, yanzu ba ku samun taimakon kowa. Amma ga yanzu ko nawa kuka ce a baku, in dai akwai su wallahi za a baku. Da haka wannan kwamiti a gaggawa aiwatar da shi, kuma muna kira ga 'yan uwa da Allah a ba da haɗin kai. Kuɗin nan abin da kai za ka yi ne ba ka iya ba, za a haɗa kai da 'yan uwa a yi maka, ce yi makai ne. Amma kun ba mai makai ne abin kirki sai mai son ciwon kai ne. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu aminci matabbaci a wannan jiha tamu da Najeriya ga baki ɗaya. Allah ya dawo da yalwa arzikin da aka san mu da shi, Allah ya ƙara mana imani da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siddiq Umar Sadauki, sakataren zartawa ko sakatare kawai, sakataren majalisar malamai UCC, Ulama Consultative Council, shine ya ce shi ma ya goyi bayan cewa adadin sai abu ya taso a nemi taimako, ya kamata a ce mu'assasa tana da wata hanya ta samun kuɗi wadda yake matabbaciya, ɗan ƙaramin aiki tana iya yin abunta ba tare da miƙa ƙwaryar bara ba. Ya ce don haka wannan cewa duk wata a samu a ba da koda naira 100 100 mutum ka iyawa, to ya goyi baya cewa ka a tashi nan sai an fara aiki. Kuma shi ya fara aiki ga 20,000 ƙasa. Allahu Akbar. Ya ce 10,000 ya miƙa ladar ga shugaba mai girma mahaifinmu Malam Sahabi. Ya ce mai allura, kaga mai allura gyaran zukata kenan. Allah ya ji ƙanshi ƙara mishi rahama. Ya ce 5,000 mahaifiyar shi Hajiya Fadima Jabinta, Allah ba ta lafiya da yawancin rai. Ya ce 5,000 Sadauki, Alhaji Sadauki, wanda yake da yana nan da rai da lafiya da shi za mu yi wannan, kuma da na tabbata a cikin gaba-gaba masu ba da gudunmawa ga tafiyar mu'assasa, shi ma ya sadaukar da 5,000 gare shi, ana 20,000 kenan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ni ma zan ba ku 10,000 insha Allah. Don haka duk wanda yake da hali ya kawo wani abu wanda za a aje ga mu'assasa cewa an tabbatar da wannan kwamiti zai fara aiki. Kuma da Allah masu publicity sai su yaɗa wannan cikin 'yan uwa cewa akwai kuɗin da ake tara mu'assasa duk sanda mutum ya samu dama, ba wani lalle sai wata ba, amma shi watan ya zama matabbaci ne, za a san ga wannan wata an samu kaza. Kuma ku yi ƙoƙari abin ya zama akwai bayyana, ba wani ƙumbiya ƙumbiya, ga wata an samu kaza, wata kaza an samu kaza, kaza kenan. In an ɗebi wani abu an yi cikin kuɗin nan an kashe kaza, saura kaza. Wannan zai taimaka ga mutum ba zai ji nauyin ba da kuɗi ba. Za ka yanzu haka muna 30,000 kenan na wannan kwamiti. Alhamdulillah. Shugaba Malam Sani Umar Shemori shi ma ga 5,000 ya bayar. Alhamdulillah. Wa amma ji shi. Barista Ismail Haruna ya ba da 10,000 shi ma, 5,000 hadiya ga mahaifin shi, 5,000 hadiya ga mahaifin shi. Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To Malam Sa'adu, shugaba Malam Sa'adu, da izininka Malam Sa'adu sakataren zakka ne. Amma an yi maka, an tabbatar. To ga naira 1,000 ya baka hanyar fara aiki, a rubuta shi sakataren zakka. Eh, sa sakataren zakka na.
Malam Adamu ya ba da naira 1,000. Alhamdulillah. Malam Sa'adu Mada ya ba da naira 1,000. Malam Adamu ya ba da naira 1,000. Alhamdulillah. Malam Munir naira 1,000. Alhamdulillah. Malam Alhaji Abdulmumin ya ba da naira 500,000. Malam Uwaisu naira 500. Ga account number ga ta nan rubuce, Zawiya Maintenance Committee GT Bank, sai a karɓa. Malam Aminu Mandasu Alhaji Mande Soda ya ba da naira 2,000. Dr. Salisu Ibrahim 20,000 da 2,000. Malam Mustapha 1,000. Alƙali Murtala ya ba da 5,000 hadiya ga mahaifinmu Al'arif Malam Sha'aban, Allah ya ya tura ta kawo da yanzu. Malam Hafizu mai shago 1,000 namu. Malam Bello Abubakar naira 1,000. 1,000. Malam Gazali 1,000. Gazali Alhaji Labaran. Shi Alhaji Labaran ga aikin zawiya shi ya zo wurin Shehu Balarabe ya ce ya ba da wani percentage na albashi ne duk wata, kuma har aka gama bai fasa ba. Duk wata akwai kuɗin da aka cire ga albashi ne ana kawo ma Shehu Balarabe har aka gama aikin zawiya. Malam Muktaru Maradu shi ma ya ba da 1,000. Malam Ibrahim Jada ya tura 10,000 ga akawun. 5,000 nashi, 5,000 na Malam mai nasara nashi kuma to sauran na Alhaji Jada. Da biyar na Alhaji Muhammadu Jada wanda aka ce ma Jada kusa hidima a kafa ku a bakku. Alhaji Jada wata rana muna airport ɗin Sokoto za a hajji, sai ga hadari. Sai shehi ya ce to za mu shiga ɗaki, Jada ka tsaya in Malam Buda ya zo ka gwada mishi inda muke zo mu je a gani. Ya zo ya ga inda shehi ya zauna ya dawo, sai can Alhaji Buda ya zo, sai ga Alhaji Jada ya zo ya yi shakaf da ruwa. Ya ce a sha Alhaji Jada. Ya ce i ai nan da kun ka bani nan nake tsaye har an ka ɗauke ruwan sannan ya taho. Alhaji Jada kenan ya samu Malam Ibrahim ya kuma tsaya shi ma ga hidima, Allah ya musu rahama. Ibrahim Alhaji Abi da Hawwa'u sun ba da 5,000 ta akawun hadiya ga shugaba Malam Abi, Allah ya kara mishi rahama. Alhaji Saminu Talhatu shi ma tura 5,000 hadiya ga Malam Talha. Shi Malam Talha saboda Shehu Balarabe ya yi hijira daga cikin gari ya dawo zawiya, sun ka dame shi ya tashi, shehi ya ce ya hankuri, da sun kai taɓa tune shehi ya ce ya hankuri duk sai sun biyo ka. To da baki ne ya ce kaga alhamdulillah duk ɗan uwana suna so na kuma suna biye da ni. Allah ƙara mishi rahama. Hajiya Nafisa Alhaji Labaran za ta ba da 2,000 duk wata har ta ƙare, ta yi gadon ba da Labaran kenan insha Allah. Allah. Na? An ce alat na shiga, masu tura waɗannan ba wai bige bagiro ba ne. Ana jin alat na shiga. Alhaji Umaru Soda waye baya cikin diya? Ana? Aminu Ciyama ya ba Alhaji Umaru Soda da iyalin shi su ma hadiyar dubu da 5,000. Allah ya ƙara musu rahama. Alhaji Umaru Falo insha Allah shiga ya to madalla ya ba da 2,000 shi ma ga mahaifiyar shi da kuma mahaifin shi 2,000 2,000 biyu 4,000 kenan. 4,000 ne sun wata fita kada ce ko dogon ne da sai a'a 2,000 biyu, wannan 2,000, wannan 2,000, 4,000 kenan.
Malam Mustapha Abun Zabi.
Malam Mustapha Abin Zabi ya ba 2,000.
Mahaifi ne da mahaifiya ta Malam Bashiru.
Malam Bashiru.
Da mata ta.
A ban da ita. Ban da ita. Ba da ita. Ba hoto sai a gaskiya ma'aji.
5,000 daga Malam Nazifi hadiya ga Malam Hassan Gona.
5,000 daga Malam Nazifi Imam hadiya ga Shehu Malam Hassan Gonaka. Shi ma cikin manyan-manyan jiga-jiga halifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma halifin Shehu Balarabe da yake hijira ta yi daga Wonaka ya dawo Gusau, har yanzu ga sunan saboda Shehu Balarabe ne da a tabbatar da addini da saka da Malam Ɗaya Bulawali Gumba ya ba da 2,000 shi mahadiya ga mahaifin shi, Allah ƙara mishi rahama ko. Sakataren walwala. Malam Sa'idu Hayi hadiya ga mahaifan shi ya ba da ₦1,000. Malam Ibrahim Umar mai photocopy hadiya ga Baba Alhaji Umaru. Shi Baba Alhaji Umaru shi da Baba Ali amana ce ta mahaifansu ga Shehu, mahaifinsu daga can zuwa wurin Shehu Balarabe. Sannan mahaifinsu lokacin da ya san shehi sai ya ce ɗauko ƙalidan makaranta ya dawo gida ne, ya ɗauke mishi abincin dare. Shehi ya ce da yawa yakan kwanda yawa in bai haddace karatun da ya yiwo ba, ga abincin aje amma ba zai ci ba. Wannan shi ne ya aiko da Baba Ali da Baba Umaru cewa ga su suna wurin ɗan uwansu ga amana nan. Shi ne mahaifin Malam Ibrahim mai photo stat. Injiniya Ibrahim, Injiniya Abdulrahman kenan, ya tura 5,000 hadiya ga Alhaji Ibrahim mai katifa. Jikin nisa komi tsananin ruwa Alhaji Ibrahim ba a fara waziwa bai tun la'asar in ya zo malam mai nasara kuma sai dai an isha, kullum yana nan, kullum ana nan. Allah ya saka.
Aliyu Jafar ya ce yana kallo online.
Allah. Na'am.
Tura 10,000 hadiya ga mahaifi.
Na'am.
Mahaifiya ta 1,000.
Masha Allah. Dr. Nuru Aliyu Ja'far shi ma ya ce na kallo online, ya tura 10,000 ga akawun, 5,000 hadiya ga shi Shehu Malam Aliyu Ja'far, Allah ji kanshi. 5,000 kuma ga gwaggonmu Hajiya Rabi, Allah ƙara mata lafiya a hajiyar bana ko shin ta dawo ne? Ta barka da zuwa ba.
Malam Naziru Dr. Atiku ya ba da 2,000 hadiya ga mahaifiyar shi.
Nuru Naziru Dr. Atiku ya ba da 2,000 hadiya ga mahaifiyar shi Malama Safiya, Allah ƙara mata rahama. To jama'a, haka ya kamata a yi. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala aka ce la shukura alal wajib. In mutum ya abin da a wajibi ba sai an gode bai ce a'a, la shukura illa alal wajib. Ba abin da ya kamata a yi godiya kamar wanda ya san wajibi ne ya tsaya ya ba da wajibi ne yadda ya kamata. Ya ce in ba gode mishi ba za a gode ba. Ai Allah ya ba mu aljanna saboda yawan wajibai, amma sai ya ce ya ba mu ita kamar dukiyar gado sakamakon aikin wajibi da muka yi. Harka ce ta zawiya, mu 'yan zawiya ne. Kamar yadda Malam Nuru Murtala ke cewa akwai kuɗi zawiya amma suna hannuwan mutane daban-daban. Kaga in mun san haka muka tashi, to dama Malam Magawata ya ce innamal a'malu bin niyyati, niyya ka aiki, wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Duk niyyar da kai to Allah zai tabbatar maka da ita. In ka gama ka samu to niyya abba kai mata ƙwarai. Ana inda zanni abdi, haka Allah ya ce, ina nan inda ba na zace. Da haka in muka tashi da niyyar cewa duk aikin za mu yi abun mu ba sai mun te roƙo ba, a sai dai wanda ya ga dama ya kawo, wallahi muna iyawa insha Allah.
Malam Musa mai turare da hula.
Malam Musa mai turare da hula ₦1,000.
Sannan a Malama Aisha ta Malam Mai Nasara.
Malama Aisha ta shi mai nasara ta tura 2,000 ga akawun, Allah saka da alkhairi. Shin Sharifiya Aisha ko Sharifiya ya wato matar sarkin sharifan Najeriya ka ai Sharifiya ce. Aka yi jika mujaddadi a wajen matarsa, balle Sharifiya a wajen mijinta ko? Yan bayawa aka yi a baki Aisha ke ba sarauniyar sharifan Najeriya.
Allah saka alkhairi. Alkali Hassan shi ma ya ba da taimakon ₦1,000. Gali Haske ya ba da ₦500 hadiya ga mahaifi, ₦1,000 hadiya ga mahaifiyar shi. To jama'a, da Allah sai ya ƙoƙari aƙalla dai ga wata ka san ka sa wani abu. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta dubi mai ta aika da shi dan tattalin gobe kiyama. Malam Umaru, muna godiya ga wannan fikira taka. Haka tuna muna sanda Alhaji Nuru ya ce a buɗe gidauniya, nan take aka samu miliyan nawa, miliyan 4 ko da wani abu. Wai wani mai kuɗi ba Allah ɗan uwa ya ce wannan ai hauka ce, ya ce ai wani aikin sai an gama da hauka, kuma ga an yi aikin fiye da aka tsammani kuma an gama. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Malam Kabiru injiniya Jibiya ya ce da shi da Malama Nafisa da shehi ƙarami da wanda bai da halin bawa yanzu, to duk ga ₦1,000 nan, ya san Allah na da abin ba kowa. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siddiq Umar Sadauki, sakataren zartawa ko sakatare kawai, sakataren majalisar malamai UCC, Ulama Consultative Council, shine ya ce shi ma ya goyi bayan cewa adadin sai abu ya taso a nemi taimako, ya kamata a ce mu'assasa tana da wata hanya ta samun kuɗi wadda yake matabbaciya, ɗan ƙaramin aiki tana iya yin abunta ba tare da miƙa ƙwaryar bara ba. Ya ce don haka wannan cewa duk wata a samu a ba da koda ₦100 mutum ka iyawa, to ya goyi baya cewa ka a tashi nan sai an fara aiki. Kuma shi ya fara aiki ga 20,000 ƙasa. Allahu Akbar. Ya ce 10,000 ya miƙa ladar ga shugaba mai girma mahaifinmu Malam Sahabi. Ya ce mai allura, aga mai allura gyaran zukata kenan. Allah ya ji ƙanshi ƙara mishi rahama. Ya ce 5,000 mahaifiyar shi Hajiya Fadima Jabinta, Allah ba ta lafiya da yawancin rai. Ya ce 5,000 Sadauki, Alhaji Sadauki, wanda yake da yana nan da rai da lafiya da shi za mu yi wannan, kuma da na tabbata a cikin gaba-gaba masu ba da gudunmawa ga tafiyar mu'assasa, shi ma ya sadaukar da 5,000 gare shi, ana 20,000 kenan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ni ma zan ba ku 10,000 insha Allah. Don haka duk wanda yake da hali ya kawo wani abu wanda za a aje ga mu'assasa cewa an tabbatar da wannan kwamiti zai fara aiki. Kuma da Allah masu publicity sai su yaɗa wannan cikin 'yan uwa cewa akwai kuɗin da ake tara mu'assasa duk sanda mutum ya samu dama, ba wani lalle sai wata ba, amma shi watan ya zama matabbaci ne, za a san ga wannan wata an samu kaza. Kuma ku yi ƙoƙari abin ya zama akwai bayyana, ba wani kumbiya kumbiya, ga wata an samu kaza, wata kaza an samu kaza, kaza kenan. In an ɗebi wani abu an yi cikin kuɗin nan an kashe kaza, saura kaza. Wannan zai taimaka ga mutum ba zai ji nauyin ba da kuɗi ba. Da haka yanzu haka muna 30,000 kenan na wannan kwamiti. Alhamdulillah. Shugaba Malam Sani Umar Shemori shi ma ga 5,000 ya bayar. Alhamdulillah. Wa amma ji shi. Barista Ismail Haruna ya ba da 10,000 shi ma, 5,000 hadiya ga mahaifin shi, 5,000 hadiya ga mahaifin shi. Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To Malam Sa'adu, shugaba Malam Sa'adu, da izininka Malam Sa'adu sakataren zakka ne. Amma an yi maka, an tabbatar. To ga ₦1,000 ya baka hanyar fara aiki, a rubuta sakataren zakka. Eh, a sa sakataren zakka na. Malam Adamu ya ba da ₦1,000. Alhamdulillah. Malam Sa'adu ma da ya ba da ₦1,000. Malam Adamu ya ba da ₦1,000. Alhamdulillah. Malam Munir ₦1,000. Alhamdulillah. Malam Alhaji Abdulmumin ya ba da ₦500,000. Malam Uwaisu ₦500. Ga account number ga ta nan rubuce.
Zawiya Maintenance Committee GT Bank sai a karɓa. Malam Aminu Mandasu Alhaji Mande Suda ya ba da naira 2,000. Dr. Salisu Ibrahim 20,000 da 2,000. Malam Mustapha 1,000. Alƙali Murtala ya ba da 5,000 hadiya ga mahaifinmu Al'arif Malam Sha'aban, Allah ya ya tura ta kawo da yanzu. Malam Hafizu mai shago 1,000 namu. Malam Bello Abubakar naira 1,000. 1,000. Malam Gazali 1,000. Gazali Alhaji Labaran. Shi Alhaji Labaran ga aikin zawiya shi ya zo wurin Shehu Balarabe ya ce ya ba da wani percentage na albashi ne duk wata, kuma har aka gama bai fasa ba. Duk wata akwai kuɗin da aka cire ga albashi ne ana kawo ma Shehu Balarabe har aka gama aikin zawiya. Malam Muktaru Maradu shi ma ya ba da 1,000. Malam Ibrahim Jada ya tura 10,000 ga akawun. 5,000 nashi, 5,000 na Malam mai nasara nashi kuma to sauran na Alhaji Jada da biyar na Alhaji Muhammadu Jada wanda aka ce ma Jada kusa hidima a kafa ko a bakku. Alhaji Jada wata rana muna airport ɗin Sokoto za a hajji, sai ga hadari, sai shehi ya ce to za mu shiga ɗaki, Jada ka tsaya in Malam Buda ya zo ka gwada mishi inda muke zo mu je ha gani. Ya zo ya ga inda shehi ya zauna ya dawo, sai can Alhaji Buda ya zo, sai ga Alhaji Jada ya zo ya yi shakaf da ruwa. Ya ce a sha Alhaji Jada. Ya ce i ainihin da kun ka bani nan nake tsaye har an ka ɗauke ruwan sannan ya taho. Alhaji Jada kenan ya samu Malam Ibrahim ya kuma tsaya shi ma ga hidima, Allah ya musu rahama. Ibrahim Alhaji Abi da Hawwa'u sun ba da 5,000 ta akawun hadiya ga shugaba Malam Abi, Allah ya kara mishi rahama. Alhaji Saminu Dalhatu shi ma tura 5,000 hadiya ga Malam Talha. Shi Malam Talha saboda Shehu Balarabe ya yi hijira daga cikin gari ya dawo zawiya, sun ka dame shi ya tashi, shehi ya ce ya hankuri da sun kai taɓa tune, shehi ya ce ya hankuri duk sai sun biyo ka. To da baki ne ya ce kaga alhamdulillah duk ɗan uwana suna so na kuma suna biye da ni. Allah ƙara mishi rahama. Hajiya Nafisa Alhaji Labaran za ta ba da 2,000 duk wata har ta ƙare, ta yi gadon ba Labaran kenan insha Allah. Allah. Na? An ce alat na shiga masu tura waɗannan ba wai bige bagiro ba ne. Ana jin alat na shiga. Alhaji Umaru Soda waye baya cikin diya?
Aminu Chairman.
Ana? Aminu Chairman ya ba Alhaji Umaru Soda da iyalin shi su ma hadiyar 5,000. Allah ya ƙara musu rahama. Alhaji Umaru Falo insha Allah shiga ya to madalla ya ba da 2,000 shi ma ga mahaifiyar shi da kuma mahaifin shi 2,000 2,000 biyu 4,000 kenan. 4,000 ne. Sun wata fita. Kada ce ko dogon ne.
Dubu huɗu ne na sauran 2,000 za su.
A'a, 2,000 biyu. Wannan 2,000, wannan 4,000 kenan.
Malam Mustapha Abun Zabi.
Malam Mustapha Abin Zabi ya ba 2,000.
Mahaifi ne da mahaifiya ce Malam Bashiru.
Malam Bashiru.
Da mata ta yi.
A'a, ban da ita. Ban da ita. Ba da ita. Ba hoto sai a gaskiya ma'aji.
5,000 daga Malam Nazifi hadiya ga Malam Hassan Gona.
5,000 daga Malam Nazifi Imam hadiya ga Shehu Malam Hassan Gonaka.
Shi ma cikin manyan-manyan jiga-jiga halifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma halifin Shehu Balarabe da yake da hijira ta yi daga Wonaka ya dawo Gusau, har yanzu ga sunan Gusau da Shehu Balarabe ne don a tabbatar da addini. Da saka da Malam Ɗayyabu Lawali Gumba Ya ba da 2,000 shi ma hadiya ga mahaifin shi, Allah ƙara mishi rahama ko.
Malam Ɗayyabu Lawali Gumba. Ya ba da 2,000 hadiya ga baban shi.
Sakataren walwala. Malam Sa'idu Hayi hadiya ga mahaifan shi ya ba da ₦1,000. Malam Ibrahim Umar mai photocopy hadiya ga baba Alhaji Umaru. Shi baba Alhaji Umaru shi da Baba Ali amana ce ta mahaifansu ga Shehu, mahaifinsu daga can zuwa wurin Shehu Balarabe. Sannan mahaifinsu lokacin da ya san shehi sai ya ce ɗauko ƙalidan makaranta ya dawo gida ne, ya ɗauke mishi abincin dare. Shehi ya ce da yawa yakan kwanda yawa in bai haddace karatun da ya yiwo ba, ga abincin aje amma ba zai ci ba. Wannan shi ne, to shi ne ya aiko da Baba Ali da Baba Umaru cewa ga su suna wurin ɗan uwansu ga amana nan. Shi ne mahaifin Malam Ibrahim mai photostat.
Injiniya Ibrahim.
Injiniya Ibrahim.
Ya tura 5,000 hadiya ga mahaifin shi Alhaji Ibrahim.
Injiniya Abdulrahman kenan. Ya tura 5,000 hadiya ga Alhaji Ibrahim mai katifa. Jidun nisa komi tsananin ruwa, Alhaji Ibrahim ba a fara wazifa bai tun la'asar in ya zo malam mai nasara kuma sai dai an isha, kullum yana nan, kullum ana nan.
Dr.
Allah ya saka.
Nuru Aliyu Jafar ya ce yana kallo online.
Allah. Na'am.
Ya tura 10,000 hadiya ga mahaifi ne 5,000, mahaifiya ta 5,000.
Na'am. Masha Allah. Dr. Nuru Aliyu Ja'far shi ma ya ce na kallo online, ya tura 10,000 ga akawun, 5,000 hadiya ga shi Shehu Malam Aliyu Ja'far, Allah ji kanshi. 5,000 kuma ga gwaggonmu Hajiya Rabi, Allah ƙara mata lahiya a hajiyar bana ko? Shin ta dawo ne? Ta barka da zuwa ba.
Malam Naziru Dr. Atiku ya ba da 2,000 hadiya ga mahaifiyar shi.
Nuru Naziru Dr. Atiku ya ba da 2,000 hadiya ga mahaifiyar shi Malama Sadiya, Allah ƙara mata rahama. To jama'a, haka ya kamata a yi. Shi yasa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala aka ce la shukura alal wajib. In mutum ya abin da a wajibi ba sai an gode bai ce a'a, la shukura illa alal wajib. Ba abin da ya kamata a yi godiya kamar wanda ya san wajibi ne ya tsaya ya ba da wajibi ne yadda ya kamata. Ya ce in ba gode mishi ba za a gode ba. Ai Allah ya ba mu aljanna saboda yawan wajibai, amma sai ya ce ya ba mu ita kamar dukiyar gado sakamakon aikin wajibi da muka yi. Harka ce ta zawiya, mu 'yan zawiya ne. Kamar yadda Malam Nuru Murtala ke cewa akwai kuɗi zawiya amma suna hannuwan mutane daban-daban. Kaga in mun san haka muka tashi, to dama Malam Magawata ya ce innamal a'malu bin niyyati, niyya ka aiki. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Duk niyyar da kai to Allah zai tabbatar maka da ita. In ka ga baka samu to niyya abba kai bata ƙwarai. Ana inda zanni abdi, haka Allah ya ce, ina nan inda ba na zace. Da haka in muka tashi da niyyar cewa duk aikin za mu yi abun mu ba sai mun te roƙo ba, a sai dai wanda ya ga dama ya kawo, wallahi muna iyawa insha Allah.
Malam Musa mai turare da hula.
Malam Musa mai turare da hula, ₦1,000.
₦1,000. Sannan a Malama Aisha ta Malam Mai Nasara.
Malama Aisha ta shi mai nasara ta tura 2,000 ga akawun, Allah saka da alkhairi.
Ta tura dubu biyu ga akawun.
Shin Sharifiya Aisha ko ce man Sharifiya? Ya wato matar sarkin sharifan Najeriya ka ai Sharifiya ce. Aka yi jikan mujaddadi a wajen matarsa bale Sharifiya a wajen mijinta ko? Yan bayawa aka yi a baki Aisha ke ma sarauniyar sharifan Najeriya. Allah saka alkhairi. Alkali Hassan shi ma ya ba da taimakon ₦1,000.
Ya ba da ₦1,000.
Gali Haske ya ba da ₦500 hadiya ga mahaifi, ₦1,000 hadiya ga mahaifiyar shi. To jama'a do Allah sai ya ƙoƙari aƙalla dai ga wata ka san ka sa wani abu. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, ko wace rai ta dubi mai ta aika da shi dan tattalin gobe kiyama. Malam Umaru, muna godiya ga wannan fikira taka. Haka tuna muna sanda Alhaji Nuru ya ce a buɗe gidauniya, nan take aka samu miliyan nawa, miliyan 4 ko da wani abu. Wai wani mai kuɗi ba Allah ɗan uwa ya ce wannan ai hauka ce, ya ce ai wani aikin sai an gama da hauka, kuma ga an yi aikin fiye da aka tsammani kuma an gama. Allah Ubangiji saka da alkhairi. Malam Kabiru injiniya Jibiya ya ce da shi da Malama Nafisa da shehi ƙarami da wanda bai da halin bawa yanzu, to duk ga ₦1000 nan, ya san Allah na da abin ba kowa. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko technical advisor haka kun ka rubuta. To ina ba da shawara, duk da dai na ji cikin jawabai an sako amma babu. Ina ba da shawara ga mu'assasa waɗannan kwamitota guda uku su bibi yiwuwar ko da akwai su, to a ƙara tabbatar da su na samun masu membobi, musamman kwamitin shari'a. Wannan mu'assasa tana da doka kuma tana da legal advisor, to akwai buƙatar muna laihi ana muna laihi, don haka akwai buƙatar inda za a shiga in wani abu ya same mu ko an samar da shi gare mu, cewa akwai wani kwamiti wanda zai bibiya na shari'a na kotu, kuma muna da alƙalai ciki. Kamata ya yi a hitar da kwamiti wanda zai kula da wannan. Sannan kwamitin tsafta a hitar da shi, duk da dai na ji an yi bayani ana da niyya, to a hitar da kwamiti wanda za su kula da tsafta. Sannan kwamitin tsaro ban ji an ambace shi ko da cikin jawabi, don haka akwai buƙatar mu'assasa ta hitar da waɗannan kwamitota guda uku. Assalamu alaikum.
To muna godiya ga Allah kan haka, Allah shi raya mu kan haka, ya kashe mu kan haka, kuma Allah ya tabbatar da dugadugan masu bin mu har ila yawmil qiyamati. Muna godiya ga wannan mu'assasa. An ce abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Da muna ganin wani ɗan kwamiti ne ko wasu 'yan yare ne, a ashe manya ne. Su Baba Nasiru sun yi kane-kane, komi ya ɗaya daidai. Muna fata daman da Dr. Atiku ya taɓa cewa mun gode ma Allah da ba mu zama 'yan kallo ba. To mun gane abin da yake nufi. In an diba har yanzu dai shehu ne, ko ba haka ba? Mu ƙara godiya ga Allah, kuma Allah ya sa muna ciki koyaushe. Kuma muna godiya ga duk wanda ya participate cikin wannan al'amari da komi abin da ya baya, komi karantarsa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan tunani da 'yan uwa ke bullowa da shi a koyaushe, to shi fa zai jagorance mu ga wannan tafiya. Domin wanda ya kafa wannan alkhairi gaba ɗaya, to bai dogara da kanshi kaɗai ba, ta yake da sahabban shi komi da komi. To muna fata don Allah kar ku ban muke, ku jawo mu koyaushe, ko muna so ko ba musu. Ehe, don sahibul isari ko na koro waɗanda Allah ya da ilahu yawa arziki su nufo kaɗai. To don haka kan ku ce mu ba mu ciki, duk cikin muke. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya gwada mana baɗin baɗaɗa, Allah ya sa wannan abubuwa ya ɗoru ila yawmin tanadi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, shukran.
Tare jarumai cikin zawiya da muƙaddamai, sannan ga manyan malamai masu fassara ƙur'ani su mai yanda kowa ya ji zai gane mai ake nufi, haƙiƙa sun iya.
Maulana Shehu Balarabe, Allah na son ka na zawiya.
Zawiya ana yin zikiri, ana yawan salatin bashari, da wazifa ba a jinkiri, khatamar ƙur'ani babari.
Ko yaushe muna ta tafakkuri a cikin Allah 'yan zawiya.
Maulana
Shehu Balarabe,
Allah na son ka na zawiya.
Duk in aka haɗu 'yan zawiya ana zaman amana da gaskiya, ba fushi da faɗa sai dariya. Haka mun cika 'yan Tijjaniya, wa yake so ya ga zaman gaskiya? To je biɗi 'yan Tijjaniya.
Maulana Shehu Balarabe, Allah na son ka na zawiya.
Mun gode wanda ya ƙaddara muka gammu a wannan haddara. Allahu ka ƙara yawan karama a cikin wannan haddara. Allah yardar ka muke bara, ka daɗa ta ga shehin zawiya. Maulana
Shehu Balarabe,
Allah na san ka. Ya Allah sarki Rabbana, ɗaukaka mu a tutar shehana, ya zama koyaushe a ko'ina muka je hasken shi ya bayyana, kuma ranar ƙarshe Rabbana ka tashe mu.